Takhbib. Takhbib. Abin da ake kira takhbib shine mutum ya ziga matar wani ya kashe masa aure, ko wata ta ziga ta ta fito da ita daga gidan mijinta, ko ta hanyar sihiri, ko ta hanyar tsafi, ko ta hanyar kushe, ko ta hassada, ko ta wasu dalilai, ko kuma wani ya je ya ziga matar wani dan ta fito daga gidan mijinta shi ya aure ta, ko wani ya aure ta. Wannan dai yana ƙarƙashin abin da ake kira takhabib, wanda hadisi ya tabbata Annabi alaihi salatu wasallam wanda ya ziga matar wani, ma'ana ya fito da ita daga gidan mijinta don shi ya aure ta, to ya ce ba mu ba shi. Da aka kaga wannan matsala yanzu ta fara zama ruwan dare. Wani zai gama ta aure sai kuma ya nuna yana son ta, kuma ya ja hankalinta har ya ziga ta ta yadda za ta kashe aurenta kuma ya aure ta. Shi wani abin da ya faru abin tsoro ne, domin bayan wani ya ga matar wani ya nuna yana so, har suka kulla alkawari da ita wannan matar cewa idan ta kashe aurenta zai aure ta. Ita kuma ta ce to ba ta da tabbas kada ta kashe auren kuma ya ki aurenta. Sai ta yace mata, to me zan yi wanda zai tabbatar miki da cewa zan aure ki? Ta ce abin da za ka kai min lefe tun yanzu, ka kama min gida tun yanzu, a yi jeran kaya tun yanzu, a sai min akwati, duk wani abu na aure gabaki ɗaya a haɗa shi, har sadaki duka ajiye, kuma sadakin ma kai min transfer zuwa ga akawun ɗina. Sannan kuma kayan da za a siya duka a siya rasit ɗin da sunana za a sa a rasit ɗin kayan, sannan kayan lefen ma duk a kawo gidanmu. Kuma mutumin nan saboda rashin imani, mata aure ya ba ta sadaki, mata aure ya mata kayan ɗaki, mata aure ya mata lefe, mata aure kama mata. Sai ta ce to daga yau kaka sake kira na sai bayan wata 3. Ma'ana za ta kashe auren sai ta gama idda sai ta aure shi. To shine yake tambaya akan irin wannan aure mai hukuncinsa. To na farko dai wannan aure bai yi ba, wato wanda aka yi bai yi ba. Sannan wancan da aka kashe ɗin kuma idan har an yi amfani da tsafi ne ko da wani abu, shi ma ko bai mutu ba. Idan ko ita da son ranta ne ba tsafi aka yi mata bai ta ta kashe, to ta ci amanan mijin, sannan kuma ta zama mutuniyar banza. Wannan auren da ta yi kuma wanda aka yi shi da wannan dalilin, to ba aure ne mai albarka ba, duk da shari'a ba ta hana shi ba, amma ba aure ne mai albarka ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya haka ba ni ba shi. Idan Annabi ya ce ba kai ba shi, yana nufin wato ka sauka daga tafarkinsa na koyarwa, ko a aƙidarka, ko a ibadarka, ko a mu'amalarka, ko a halayenka. Kuma hakan yana da hatsari a makomaka ta duniya da makomaka ta lahira. Da haka mazan da suke aikata haka da matan da suke bada haɗin kai ake aikata haka, a zuga mata aure ko a ja hankalinta, ko kawali ya tallata hotunanta a social media, ko ta hanyar kawalci wani ya gani ya ce yana so ta kashe aurenta ta auri wani, to ga irin hatsarin da suke fadawa. Allah ya tsare mu. Wanda suka fada ciki su tuba, su yi nadama, su gyara. Wanda ba su yi ba to kada su yi. Wassalam.